Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila mun kai abubuwa suka rincaɓe a saman teburi, musamman bayan rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta yi, inda hakan ya ba da dama wa Liverpool ta buɗe tazara mai kyau tsakaninta da ƙungiyar ta Manchester City a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma dama ne ga Arsenal ita ma na ta zarce ƙungiyar ta wato Manchester City a saman wannan teburi, inda za ta koma mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier idan har ta samu nasarar ɗiban maki 3 a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za mu dubi rashin nasarar Manchester City, za mu dubi nasarar Liverpool, za kuma mu dubi karawar ƙungiyar ta wato Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a filin wasa na Stamford Bridge, duka a cikin wannan tattauna a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba za mu manta da Manchester United ba, wacce za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a wannan gasa na ajin Premier, da duka za mu dubi waɗannan wasanni. A ƙasar Sifaniya, Real Madrid a daidai wannan lokaci ta da matakin nasara ita ba. Ta mai da martani kamar da muka yi tsammani, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna har da ci 4-0 a karawan da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Vini Junior ya ci gaba da jan zaransa, dole mu dangana wannan birni na Madrid, filin wasa na Santiago Bernabeu, mu dubi rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar suka taka daga kan Vini Junior har ma Jude Bellingham da sauran 'yan wasan ƙungiyar ƙwarai da gaske a wannan mataki. Za mu dubi wannan wasa ma ko shakka babu karawar Madrid da Osasuna, yadda Madrid ta dukan wa na kama wa ƙungiyar ta Osasuna. Daga bisani ko dole mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman jerin wasanni da za a tunkara a ranar Lahadin nan, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato a gasar ta cin kofin La Liga kenan da Real Sociedad. Sai kuma mu dubi wasa da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta murza ita ma da Leicester City, kamar da na faɗa tun a farkon wannan tattauna da na faro a daidai wannan lokaci. To bayanin kenan a daidai wannan gabar, amma kafin mu je ko ina dole mu gode wa Nuruddin na jihar Taraba ƙwarai da gaske dan saƙon sa ya shigo, ya ce saƙon data daban ga kuma a sha shayi daban, amma kuma kaga ne ba sun yi tsiya ne, kaga ba wuta balle a sha shayi, shayin ya gagare yi wannan ga maka yanzu abubuwan sai hankali, billahi lazi ƙasar sai godiya kawai. Shine abin da za mu ce ƙwarai da gaske a wannan mataki, amma dai bari mu gani yadda abin za su kasance. Eh sosai makwa Allah ka mana sauƙi kawai gaba ɗaya a wannan mataki shine addu'a mu. Amma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za mu dangana. Tun ana cikin buga wannan wasa shugaban magoya baya Buhari Lawan ya zo ce min ai sun dawo kaza kaza sun yi kaza, nace masa a hab ihu a bayan hari kenan. Yawwa kun doke Osasuna ba wani abu kuka ba, AC Milan a gaban mu suka jibge ku, Barcelona ba haka. Amma idan ka manta da wannan, gaskiya wannan nasara na da matuƙar muhimmanci. Madrid ta buƙaci wannan nasara ruwa a jalli kuma ta same shi. Dan ya kamata dama 'yan wasan su mai da martani a wannan kara, kuma akwai abubuwan da na gani wanda na gamsu da abin da na gani a wasu lokuta a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. Tun kafin a je ko ina na gane cewar Carlo Ancelotti ya koma wannan matakin amfani da jerin 'yan wasa huɗu a baya, uku a tsakiyar fili da kuma uku a gaba. Hankali na bai tashi kwanciya ba sai da na ga sunan ɗan wasa Rodrigo a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Nace to yau coach ya koma wajen yaransa kuma yaro na. Za ku ga yadda ake aiki ƙwarai da gaske, amma babban matsalar shine raunukan 'yan wasa, musamman shi ma Rodrigo da ya samu rauni a wannan kara ya kawo koma bayan matuƙa wa ƙungiyar ta Real Madrid. Kuma ba wai a wannan wasan ma ake magana ba, ana hangen abin da zai taho ne nan gaba, shi yasa ake cewar ƙwarai da gaske akwai matsaloli a cikin tawagar ƙungiyar. Vinicius Junior shi ya mamaye wannan wasa in dai har za mu ga kanmu gaskiya. Akwai 'yan wasa da suka taka rawa daga sassa daban-daban, amma Vini Junior shine kan gaba. Don uku rigis nan ma ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a wannan kara da suka yi. Ba wai sabon abu ba ne a gare shi, wannan kakar ma ya zura uku rigis a ragar Borussia Dortmund. To kaga matakin da ya kamata ya ɗauka kenan na mai da martani dangane da hayanin da ake ci gaba da yi har yanzu dangane da kyautar Ballon d'Or. Kuma ka san an fidda jadawalin jerin mutane wanda suka yi zaɓen nan. Yaba waɗanda ƙasashen da suka zaɓi Vini Junior a matsayin lamba ɗaya ba su kai wanda suka zaɓi Rodri a matsayin lamba ɗaya ba, kuma har yanzu ba wani mutum ɗaya da ya fito ya ƙaryata wannan bayanin. Duk da na ga akwai ɗaya daga cikin 'yan jaridun wanda aka ce yayi zaɓen, wai zaɓen bai tafi ta yadda ake tsammani ba, an samu matsaloli da sauransu, duk dai wasu bayanai wanda daga baya an bayyana cewar mutumin kamar ma ya ajiye aikinsa ne ko ne nuna makamancin haka ne. Abubuwan sai a hankali, amma duk abin da ya faru ya riga da ya faru. Yanzu Vini Junior mai da hankali akan mai da martani wa waɗannan mutane da suka ci zaɓen sa ne. Amma ka san mu 'yan Najeriya da mu lokacin muka saka lamba ɗaya ba, wallahi kuma muka zaɓa kuma ban ga laifinsu ba. Yawa ɗan namu ne ya samu kansa, mu taimake shi mu bashi maki shine abin da ya dace. Amma wannan karawa da Osasuna, Vini Junior ne aka ba cikakken maki, dan in akwai maki 100 shi ya kamata a bawa.
Ƙwallaye uku rigis a mintuna 75 da ya murza a wannan kara da ƙungiyar ta Real Madrid. Kuma ka san me, ba wai shi kaɗai ba, in ana maganar ɓangaren zira ƙwallaye, shine kan gaba saboda ya zira ƙwallaye uku a ragar ƙungiyar ta Osasuna. Amma Jude Bellingham, ko ni sai da hankali na kwanta da Jude Bellingham ya zira wannan ƙwallon. Dan a gidanmu an san ni lamba ɗaya ne wajen goyon Jude bayan Jude Bellingham. Akwai wanda kira na a waya suka dinga yi, mutumin ya sha ƙwallo, nace masa wallahi ya sha. Eh, alhamdulillah yau kan mun fito yawa, dan ana nan ana tafka muhawara da ni akan abubuwa da dama. Dan ni na gaya muku ma ni shi ne so ya ci Ballon d'Or ma gaba ɗaya, amma buri na bai cika ba. Amma dai a wannan mataki, ko shi a fuskarsa kaga kwanciyar hankali da yake ɗauke da shi, ko shi a fuskarsa kaga yanayin yadda ya ji daɗin wannan ƙwallo da ya zira, wanda tabbas tana da matuƙar muhimmanci a yunkurin da Madrid ta yi na ganin ta ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To ba fa su bi kaɗai ba. Kaga Eduardo Camavinga, idan kana da lambar Aurelien Tchouameni ko ka kira shi a waya ka ce masa kaga yadda ake buga lamba 6, ka gaya masa ka ce masa ya je kalli Camavinga a wannan kara, baya guduwa ƙwallo, shi yake zuwa nemi ƙwallo ya karɓa ya raba ta kuma ya raka. Abin da ake buƙata kenan. Ni tunda na ga saka takalmin sannan ya ɗaura kafa ya stokin yadda ƙasar ɗan makaranta, nake to aiki ya fito wannan ba wasa ba. Aurelien Tchouameni na ga maka yanzu lokaci yayi da zai je ɗauki wannan faifan bidiyo ya kalla, in ba haka ba kuma to sai dai ya zaɓa ko ya da ya zama benci ya jira shi, ko kuma idan ya samu dama ya aiki da wannan dama ƙwarai da gaske. A daidai lokacin da Camavinga yake taka wannan rawa a tawagar Real Madrid, musamman mintuna 45 na farko, na mai da hankali a kansa kafin a fara zira ƙwallaye a wannan wasan. Wanda matakin zira ƙwallon ya zo ne a daidai lokacin da Vini Junior da Jude Bellingham suka ɗan haɗa gabas da yamma suka, amma Vini ya sha ƙwallo ƙwallon farkon nan bana gaya maka. Ƙwallo ta ko shakka babu. Kuma lissafin shi Jude yana karɓan ƙwallon ya bashi ɗaya ce masa kaje, shine magana. To sai raunuka suka fara faruwa. Rodrigo ya fita. Sai kuma shi ma ɗan wasa Eder Militao ya zo ya fita. Da na ga Militao ya fita nace tashin hankali akwai rikici, to wa za a sako? Sai na ga wannan Raul Asensio an taso shi. Nace to bari mu ga iyawar yaron. Yana shiga shi kenan. Ya saro ƙwallo kan aje ko ina ma Jude Bellingham ya zura ƙwallo a raga. Nace kai, wannan yaron za a je da shi. Yawa ya ba Jude Bellingham ƙwallo ka ai namu ne, dole a ɗauke shi a je da shi a maganar gaskiya. Amma idan ka cire wannan tallafin da ya bayar ma yaron ya ɗan nuna ƙwarewa ƙwarai da gaske daga lokaci zuwa lokaci, duk da ɗan ƙaramin yaro ne, amma tabbas akwai abubuwan da za ka gani tattare da shi ka gane cewa nan da wani ɗan lokaci za a samu abubuwan da ake buƙata tattare da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Wanda shi kansa Carlo Ancelotti bayan karkare wasan ya bayyana cewa ya gamsu da rawar da wannan ɗan wasa ya taka, inda ya bayyana cewa ba zai koma karamar ƙungiyar ta Real Madrid ba, zai kasance da tawagar farko na ƙungiyar ta Real Madrid su ci gaba da fafata wasanni kamar yadda wannan mai horaswa ya bayyana. Ban san me yasa magoya bayan Madrid suke murnar raunin da Eder Militao ya samu ba, har da Nuruddin ya ce ya ji daɗi saboda shi ne yake buga shirme kaza. Nace masa a'a, a dinga sara dai ana duba bakin gatari. Yanzu da babu shi wannan yaron shi kaɗai kenan da shi za a ta lallaba har zuwa ƙarshen kakar wasa. Bari mu gama duba wasa, akwai bayanai da suke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa kan Madrid tun yanzu ba, tun kafin a ce ko ina. To Madrid dai an za a jinjina wa 'yan wasa duka kamar da na faɗa, musamman ma Jude Bellingham, Vinicius Junior, Camavinga da shi wannan Raul Asensio da ya shiga cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid ya kuma nuna iyawarsa wasansa na farko da ya murza ƙungiyar. Amma abu ɗaya da ya bar filin wannan wasa wanda ake ganin cewa shine abu guda ɗaya da ya rage wanda Carlo Ancelotti bai sha kansa ba, shine gwagwarmayar da ɗan wasa Kylian Mbappe ke a gaban raga. Bayan hutun rabin lokaci idan ka lura zaka ga wannan ɓangaren hannun hagu da ɗan wasa Kylian Mbappe ke son buga, nan ne umarnin Carlo Ancelotti ya kasance da a bashi wannan gurbi ya gwada yin wani abu a wannan waje. Ya ɗan shiga da yayi yanke yanke haka daga lokaci zuwa lokaci, ya yi wasu abubuwa ƙoƙarin haɗa damammaki, amma ƙwallayen har yanzu ba su shiga ba. Na gaya maka ko shi Vinicius Junior da ya kuma ɓangaren tsakiyar ma gurbin lamba 9 a nan ne ma ya zira ya ƙara ƙwallo biyu guda biyu naka. To ka gani shine lissafin, amma kuma sa'a ma wani abu ne, ka gane ai. Sa'a wani abu ne, ƙwarin gwiwa wani abu ne, duk a wannan matakin wa Kylian Mbappe dan duk ba shi da su. Sa'a ya gudu ya bar shi, ƙwarin gwiwa ba shi da shi saboda wasan sa guda bakwai da suka gabata ƙwallo ɗaya ta kiki da shi a raga. To kaga wannan dole kasance abu ne da zai damu ɗan wasa. Sosai mako nan da wani ɗan lokaci zai iya dawowa. Amma wannan salo da Carlo Ancelotti amfani da shi a wannan kara, idan har ɗan wasan Real Madrid ɗin suka nuna cewa za a ci gaba da tafiya a haka, to tabbas an samu maslaha dangane da matsalolin ƙungiyar. Kada ka manta, ɗan wasa Lucas Vazquez ma ya samu rauni, Wanda yanzu ɓangaren raunukan an tabbatar da cewa, dan bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa Real Madrid da kanta ta furta ɗan wasanta wato Eder Militao ya samu mummunan rauni irin wanda ya samu na farko, wanda ya yaga gwiwansa kawai za a ce ya ƙara ɓara ta kuma to ya koma sabon jinya kenan yanzu da zai wata tare na jinyan wannan raunin nasa da ya samu na gwiwa kafin ya dawo. Kaga lissafi ko ya kwaɓe kenan ai, dan ya riga ya yaga ta kamar da bayanai suka nuna. Lucas Vazquez bayanai sun tabbatar da cewa jinyan makonni 3 zai, inda shi ko Rodrigo ana tsammanin zai jinyan wata guda kafin ya dawo cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a cigaba da fafutuka. Shi yasa nace maka raunukan nan za su kasance babban matsala wa Real Madrid a daidai lokacin da suke ƙoƙarin shawo kan kakan wasa. Dan sun ɗauki hanya a wannan kara. Na ga maka in dai za su sake jiki su ci gaba da buga ƙwallo kamar haka, ya zama da cewar babu wani kyashi, ba hassada, ba wani jijji da kai, ba maganar ɗaga hankali, kowa ya kwantar da hankalinsa a tsaye a yi ƙwallo. Nagartan 'yan wasa ba matsalar Madrid ba ne. Akwai su in akan takarda aka ajiye ma aka ce ga Mbappe, ga Vini, ga Rodrigo, ga Bellingham, zaka ce kai wannan wani ƙungiya ne. To shine abin, amma kuma a samu wannan haɗakan a filin wasa shine inda ƙalubale yake, wanda kafin wasannin su guda uku dan karawansu da Borussia Dortmund ma dai sun yi nasara ne kawai dan akwai rikita-rikita da yawa a wasan. Amma idan ka duba zaka ga karawansu da Barcelona, karawansu da AC Milan, sun manta duk wani yunkuri da suka yi na inganta abubuwa a wannan kakar baki ɗaya a waɗannan wasanni. To idan suka ɗora daga nan, ya zama da cewa an gina akan wannan nasara, to gaskiya da alama Madrid za ta ɗan shawo kan lamura a wannan kakar kuma tana iya tsira da wani abu a ƙarshe. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya bayyana cewa wannan wasa ne wasa da ya kasance mai kyau wa Real Madrid, dan ta riƙe wasan, ta mamaye wasan, babu hanzari, kuma 'yan wasansa nazarin su duka ya ƙare akan yin abubuwa masu nagarta. Kamar da na faɗa tun a farko, ya jinjina wa ɗan wasa Raul Asensio na ƙungiyar ta Real Madrid, matashi wanda ya bayyana cewa ya ba da tallafi kuma ƙwarai da gaske ɗan wasa ne wanda Madrid take buƙata a halin yanzu. Da aka tambayi Carlo Ancelotti shin menene bambancin da ya gani da karawar Madrid da Osasuna da sauran wasannin ta na baya, Carlo Ancelotti ya bayyana cewa yanayin yadda 'yan wasan suka tunkari wasan, ɗa'an da suka nuna, irin salon da suka yi amfani da shi na murza wannan wasa, kuma yanayin yadda suka tare gida, ya bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta shirya kanta ɓangaren tsaron gida ƙwarai da gaske. Dole ne wannan mu yaba tawagar Carlo Ancelotti don ƙwarai bayanin sa haka yake, kuma Eduardo Camavinga taimaka wajen ganin cewa an samu wannan. Bayani kenan a daidai wannan lokaci. Na ga maka lissafin ya tafi ƙwarai da gaske kamar da mai horo sun yi bayyana, kuma kamar da ne korafi da damuwar mu yanzu ba wai a zo a gaya mana ba ne, amma gani da idan mu ce an yi shine abin da muke buƙata, kuma mun gani da idan mu tabbas mun ga an yi a wannan kara da Madrid ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna. Shi yasa muka ce muku ba hanzari. Carlo Ancelotti makaniki ne na ƙwarai, an yarda da shi a nahiyar Turai, yana aiki mai kyau. Ko a ina motar ka take in dai ta lalace ko tifa ne ka kawo wa Carlo Ancelotti zai gyara ta, kuma gashi idan dai har aka ci gaba da tafiya a wannan mataki an ɗauko hanyar gyara matsalolin ƙungiyar ta Real Madrid. Amma matsalar raunuka shine inda damuwan yake. An tambayi Carlo Ancelotti yaya maganan kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan wato Janairu yake, shi ba shi da wata masaniya. Za su duba su ga yadda abubuwan za su kasance nan da wata mai zuwa. Ya bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki babu wani abu da suka isa su, to dole inda za su iya mai da hankali kawai shine maganar raunukan 'yan wasa, yaya matakin raunin 'yan wasa yake a cikin togar kungiyarsa shine kadai abin da zai iya mai da hankali akai a daidai wannan lokaci. An masa tambaya ce tabbas dan wasa Federico Valverde ya buga lamba 2 wanda abu mai kyau ne, kuma ya bayyana cewa abin da yake da shi kenan kawai a tawagarsa a halin yanzu, shi yasa amfani da wannan dan wasa a gurbin lamba 2 a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Maganan kenan. Da yanzu za mu zo mu yi korafi za ku ce ba haka ba, amma mun ga muku tuntuni akwai matsalar yan wasa a cikin wannan tawagar, ga raunuka suna ƙara tafiya. Shi yasa shi tuntuni kaga da ne yana da Nacho ba ruwansa, ya san zai saka Nacho buga mai ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, zai saka Nacho buga mai lamba 2, zai sa Nacho buga mai 3, duk inda ka saka Nacho zai iya buga maka. To yanzu ba shi da wannan dan wasan, babu shi. Ga Aurelien Tchouameni ma ya tafi rauni, ya bi sahun menene sunansa Dani Carvajal. Yanzu ga shi ma Eder Militao ya tafi, wanda Militao na tausaya masa ƙwarai da gaske ina ga maka. A wata nawa, wata 15 ka samu raunin babban gwiwa, raunin gwiwa mai ƙarfi haka har sau biyu, dole ka tausaya. Ina ga 'yan wasan Real Madrid da dama kowa na ta mika saƙon jaje da sauransu wa ɗan wasan. To lissafi da ya tafi, amma maganan kasuwar musanyar 'yan wasa tunda Carlo Ancelotti ya fara maganan, to tabbas rahotanni sun fara safa da Marwa a cikin sansanin Real Madrid kan wannan ɓangare. Real Madrid an bayyana cewa a wannan mataki tuni ta shiga nazari kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, kuma damuwarta shine cefano ɗan wasan baya ta tsakiyar nan.
Yawwa, tana lissafin watan Janairu nan dole ta yi wannan cefane a wannan kasuwa. Real Madrid din an bayyana cewa a daidai wannan lokaci ta ƙara yanke hukuncin cefano ɗan wasan baya na wato gurbin lamba biyu kenan, kamar da bayanai suka tabbatar. Trent Alexander-Arnold shine kan gaba kamar da bayanai suka nuna, kuma kamar da muka sani tuntuni. An bayyana cewar maganar dawowar Sergio Ramos labarin banza ne. Ƙungiyar za ta yanke hukuncin cefano ɗan wasan baya ta tsakiya wanda ana ganin Aymeric Laporte shine mutumin da ƙungiyar za ta je ta kawo a wannan kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Tun a watan Agusta da Satumba muka ce ku saya wannan yaron a Aymeric Laporte, kuka ki. To yanzu gashi dole ta sa ku za ku saya, kuma yanzu kowa san kuna buƙata. In yana miliyan 15 ne ma za a mai da shi 20, saboda an san kuna buƙata ruwa a jallo. Kuma yin tsakiyar kakan wasa ne, kowa ba zai so ya rabu da ɗan wasansa ba, shi yasa sai kun yi tayi mai kauri idan kuna so a sayar muku. To amma bari mu gani, Madrid Madrid ne a ko ina ne a faɗin duniya. Yawwa. Kawai dai yanzu ba sai su make su ce ba za su biya kuɗi ba, dole ne kawai a fito da kuɗi a ko ina suke. Kai bara mu je shagon Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan saƙo, alabashi idan mun dawo ƙasar Faransa za mu dangana da kuma sansanin Manchester City da Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Chelsea da ma Manchester United baki ɗaya har da Barcelona a daidai wannan lokaci.
Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kawo maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah, idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da, idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa, ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi akan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a daidai wannan lokaci mu dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wanda nan ta gagara komai a gasar cin kofin zakaru, sai suka samu nasarar doki Angers har da ci 4-2. Kangin Lee ya zira biyu da shi da Bradley Barcola na ƙungiyar ta PSG. Ku yi a gasar cin kofin zakaru mu nan kun isa. Wai ba shi ya zo na ƙorafi wai an ci su ba, ai ba su kaɗai aka ci ba, wanda ake minti 15 ana magana akan sama an ci su kaza kaza wa ya mutu ba. Da nace masa ai ruwa ba sa an kwando ba ne. Ni akwai wanda muke labari da shi fa nake ga masa ruwa ba sa an ko wani ne, ina manta wani ne ko nake ga masa ruwa ba sa an kwandon nan ba ne. Rabi'u tabbas maji daɗin Madrid yana cewa su ma ana bayanai akan sun shiga cikin damu, ai magana kan Manchester City haka ba da kaza. Nace masa ruwa fa ba sa an kwando ba ne. Wallahi matakin duk da kake tunani Madrid ta kai ta wuce. Kuma ba za ka haɗa su da waɗannan ƙungiyoyin su PSG wani ma a haba kai. PSG a cire lokacin da menene sunansa Sheikh Mansur ko a Sheikh Mansur City ne, a cire lokacin da Nasir Al Khalifi ya sayi ƙungiyar baya, sai ka gaya min me za ka yi tuna kan PSG. Yanzu ne ma ake ta hayaniyar su ci gasar cin kofin zakaru saboda kuɗin da aka sha aka ce fano 'yan wasa ba. To shine dai, amma kafin nan me suka yi su a PSG?
Maganar gaskiya. To Madrid fa tun 19 ba kala suke cin gasar zakaru har yanzu. Sun ci guda 15, kai nawa kaci? Maganar gaskiya. Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne wallahi. Kayan kamfani daban da na kasuwa. Na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Shi yasa eh dai ku ƙoƙari a gasar likan ku ta ci. Amma an zo gasar zakaru inda ake son kowa ya fito ya nuna iyawansa, ya cire riga ya gwada shi jan wuya ne, akwai ƙarfi, ga kaza ga kaza, amma ko sai an zo nan kawai sai a yi ta cin ku. Yanzu kuna na 25, yau aka karkare gasar zakaru ba za ku ji zagaye na 16 ba. Ko dan wasan da za a buga na dan ai hauragiya ka samu ka tsallake nan ma ba za ku ba. Amma da za a yi magana za ku ce ba haka ba. Tsakani da Allah dai. A to shi yasa muka fita sha'anin ligan din ma fa. Maganar gaskiya da muna nan a Marseille, amma kai ba zan iya ba. Tsakani da Allah ba zan iya ba, na gudu. Yawa yanzu gwamnan jin goyi bayan iko da ke AC Milan ma kai. Milan ma sai addu'a fa yanzu. Nan nan suka ci Madrid fa, amma sun je Lali menene sunan Serie A. Cin su akai. Ko in ce canjara suka 3-3 bayan sun shiga gaba kusan sau uku. Allah ya wajaran naka lalace. Ƙungiyar tsofi dai ai tsofi. Ni dai yanzu kawai ku bar ni mu ci gaba da lallaba mu ga yadda rayuwa za ta yi da mu. Ina ga Marseille ɗin nan sun yi ƙoƙari in je. To amma dai a sassanin Manchester City a waisu da rana ya zo ya same ni yayi baki. Ai su za su ci Brighton kuma Liverpool za a ci su. Na ce masa kai Liverpool din za a ci wai eh. Na ce masa haba kai ma a ta gama yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa kyau. Na ce masa ma kai tsaye, na ce masa ma za a ci Villa, za a ci su. A wai su ce ba haka ba. Na ce to shikenan. Shi da kansa ya zo na ta juya musu baya, ta juya musu baya. Manchester City ta sha kashi a gasar ajin Premier ƙasar ta ƙasar Ingila karo na farko bayan wato ta shiga gaba kafin hutun rabin lokaci, inda aka tafi hutun rabin lokaci tana jan ragaban wannan wasa. Aka da kuma Brighton and Hove Albion ta doke su har da ci 2-1, wanda hakan ya kasance tun watan Mayun 2021, wanda a wancan lokaci ba Brighton ne ta sake doke ƙungiyar ta Manchester City a wannan wasa da suka fafata. Sun fara wasan ba kamar za su yi abin kirki. Erling Braut Haaland ne taɓa zare. Yawan lissafi ya fara karaɗe shafukan sada zumunta. Erling Braut Haaland ya ci ƙwallaye 75 a wasanni 77. Babu ɗan wasan da ya taɓa aikata haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wanda dama yake riƙe da tarihin zira ƙwallaye a wasanni zira ƙwallaye 75 a wasanni da wuri shine Alan Shearer, wanda ya ci ƙwallo 75 a wasanni 93. Yanzu ga Erling Haaland yayi asminta wasanni 77. Ka ga nan baya kyauta Alan Shearer. Na ga maka duk wani tarihin Alan Shearer yanzu a gasar ajin Premier ƙalubale yake fuskanta. To haka City ta fara wannan wasan, abubuwa suna kyau, ana to da alama dai za su kawo ƙarshen dogon tafiya da suka yi ba tare da rashin nasara ba kaza. Aka ce hutu rabin lokaci aka dawo. Fabian Hurzeler kawai sai ya sauye-sauye gyara tawagarsa na ga maka. Wallahi tallahi kawai sai zama da cewar City ta gagara komi, Brighton kuma ta zama da cewar ta mallaki wannan wasa, musamman wajen ɓangaren kai har-hari. Shikenan kan ka ankara an zo ƙarshen wasan suka zura ƙwallo bayan minti 5 suka ƙara, shikenan City ta sake rashin nasara karo na huɗu a jere ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola. Yaushe rabon da kaji an doke ƙungiyar Pep? Ni dai ban taɓa ji ba a rayuwa na, maganar gaskiya kenan. Ƙungiyar Pep ta rashin nasara wasa huɗu a jere ba? A'a, ban taɓa ji ba gaskiya. Wataƙila lokacin da aka ban fara kallon ƙwallo ba ne, kuma lokacin wataƙila yana ɗan wasa ne, amma yana mai horaswa kan kai ina labarin ya dawo sabo yanzu. Ƙungiyarsa a daidai wannan lokaci dole ya zama ya duba na tsanaki a hutun wasannin ƙasashen nan da aka tafi. Yana buƙata. Kuma maganar gaskiya yanzu idan ka dubi tawagar City ko a ido ba sa gamsarwa. Akwai wani abu da da suke da shi wanda yanzu sun rasa. Akwai ɗan tsoro da suke saka a zakatan magoya baya. Ba sa buga irin wannan ƙwallon yanzu haka. Saboda duk inda ka duba a tawagar zaka ga akwai gibi a nan, akwai gibi a can. Kai tun daga gaba tsakiyar fili har baya ko ina akwai gibi a cikin tawagar ƙungiyar. Ficewar Rodri shine duka yasa muke ganin waɗannan abubuwan ba. Babu Rodri ko kaɗan a cikin tawagar ƙungiyar shi yasa. Dan ka san shi Rodri jan wuya ne. Idan ya zo abin da yake zai saka 'yan wasan kowa zai ce masa ya je gaba, zai tura su duka. Sai zama da cewa duk guraben da suka bari shi kaɗai akwai yanayin dabarun da yake sai zama da cewa ya cike ko ina. Ko da an ɗauki ƙwallon za a kai wa City hari na wato counter attack kamar da ake faɗa a turanci a wannan guje-gujen banza. To ko da an ɗauki ƙwallo za a kai wannan, za ka ga akwai dabarun da yake amfani da shi ko ya taka abokan karawa birki ko kuma zama da cewa ya aikata laifin da za a tsayar da wasan. Ƙaramin aikinsa ne wannan. Kaga wannan karan da Brighton damammaki manya-manya. Da kaji me nace, damammaki manya-manya guda 8 Brighton ta haɗa wannan wasan. Damammaki guda manya fa, ba wai dama a dama manyan damammaki guda 8 ta haɗa wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Wanda wannan a tarihin ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola ba a taɓa musu haka ba. Hasali ƙungiyar Pep ba a taɓa yi mata haka ba a tarihi gabaki ɗaya. To kaji
Wannan fa lissafi ya kwaɓe musu, ina gaya maka. Raunin Rodri duk shi kaɗai ne sa muke ganin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, na gaya maka. Kuma maganan wannan kai hare-hare na guje-guje, counter attack ɗin, kamar da na faɗa a turanci, ka san me? City yanzu haka a wannan kakar an kai mata hari a irin wannan abin har sau 26. Duk gasar ajin Premier ba wata ƙungiya da ta fuskanci irin wannan ƙalubale sai Manchester City. Ka gane cewa lissafi yarin caɓe Pep Guardiola kai tsaye a wannan mataki kenan. Akwai matsala. Ba sa cin ƙwallo, ba sa mamaye wasanni kamar da suka saba, sai dai aka karɓi ƙwallon a ta buge-bugen banza. Kevin De Bruyne ma ya dawo, lissafin har yanzu ba su gane ba. Phil Foden, wanda ya kasance gwarzon ɗan wasa kakar da ta gabata, shi ma har yanzu bai fahimci menene abin da ake ƙoƙarin yi da shi ba a sansanin City a wannan kakar. Amma ka san me? Lokaci ne. Ni zan ga maka wannan kuma zaka ci ka tuno. Lokaci ne. Tawagar City ba lokaci ne. In suka tashi suka farfaɗo, dan Pep duk mun daren dadewa, wanda ya iya iya ne fa, yana nan yana nazari, zai gano matsala, zai saita kan ƙungiyar, yana saita kan ƙungiyar kuma shikenan lissafi ya kwaɓe. Kuma matsalar shine ko su da su ne suke saman teburi, suke jan ragaman saman teburi da tazaran maki 7, duk da mun sallama za mu ce a shikenan ai City sun ci kofin. Amma Liverpool tana saman teburin, kuma dukan mu mun bayyana cewa har yanzu akwai sauran aiki a gaban ƙungiyar ta Liverpool maganar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda ba City ba ne. Eh, kuma ba Pep ba ne, duk mun sani, shi yasa kowa yake da wannan abu a cikin zuciyarsa. Ko su magoya bayan Liverpool din sun sani ai. To shine bayanin a daidai wannan gabar. Amma fa bayan hutun wasannin ƙasashe Tottenham ne, daga nan kuma sai Liverpool. Kuma akwai gasar cin kofin zakaru a tsakanin waɗannan wasannin guda biyu. Tottenham sun doke Manchester City 'yan kwanakin nan. Liverpool kuma yanzu na san dole ne ta yi marmarin tunkarar City saboda tana ganin daman City a wannan matakin. Pep Guardiola bayan karkare wannan wasa da aka tambaye shi aka ce, ka gane ƙungiyar ka ta rashin nasara a wasanni huɗu a jere, karo na farko a tarihin ka na horas da 'yan wasa. Yake to sannu da zuwa, komai akwai farkonsa a duniya kuma a rayuwa. Kaji Pep ya gane, ya ce komai aka bari ƙwallo ƙwallo sai a hankali, wallahi tallahi wani lokaci gwamma ma ka gudu kafin ƙaryan kai kare, irin ta Toni Kroos ɗin da su Zidane, kana kan ganiyan ka kawai ka ware, ya ma fa maka rufin asiri. Yanzu gashi su Pep ɗin nan duk bala'in da suka a gasar ajin Premier League ana wulaƙanta ƙungiyar su. Amma fa lokaci ne, a radon Allah lokaci ne, ka jira kawai lokaci ka gani. Waɗannan mutane in suka zo suka tashi fatattakan mutane sai ka rasa ma me ke maka daɗi. Kai bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu ci nama, daga mun dawo sai saman teburi Liverpool ba nan za mu tafi kai tsaye na ga maka.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, tabbas sansanin Liverpool za mu dangana
Saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ake magana ƙwarai da gaske a wannan mataki. Liverpool ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Ta koma saman teburin gasar ajin Premier, ko in ce ta ci gaba da zama a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma yanzu haka tazaran maki 5 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wacce take mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun yi ƙoƙari na gaya maka. Eh, abin da dai ba a so in faɗan nan shine zan faɗa, ba wai sun taka wata rawa ba ne na musamman, kawai dai sun haye rijiya da baya ne. Amma maganar gaskiya, ka san me, Arne Slot ya shirya tawagarsa ne a wannan kara na su fito su kai hari a wannan guje-gujen, saboda yana da kayan yaƙin da zai iya wannan aikin. Shi yasa ya shirya tawagarsa a haka, kuma suka fito suka bashi abin da yake buƙata. Ɗaya kafin hutun rabin lokaci, mintuna 45 na farko, ɗaya kuma mintuna 45 na biyu, wanda Salah shine kasance kaman me za a ce ne ma, kamar shine mutumin da ya shirya komi, ya zira ɗaya da kansa, ya ba da tallafi aka zira ɗaya. Jan wuya kenan. Yanzu fa muna maganan watan Nuwamba ne, amma Salah yana da ƙwallo 10, ya ba da tallafi an zira ƙwallo 10. Kai, duk tarihin ƙwallon ƙafa babu mutumin da ya taɓa aikata haka a watan Nuwamba. A ce zuwa watan Nuwamba ka ci ƙwallo 10, ka ba da tallafi an zira 10. Babu, sai Salah. An raina shi dan ɗan Afirka ne, shi yasa ba a hayaniya a kansa, ba a zuga shi a ce lashe. Hasali ma jadawalin Ballon d'Or da aka fidda babu Mo Salah gaba ɗaya. Amma gayan nan yana ball na gaba. Jan wuya jan wuya ne. Eh, ko a ina ne Salah zai je ya nuna lambobinsa kuma a san jan wuya ne shi. Shagge ne ga maka. Yana bala'i. Wannan kakar ta kasance kamar nasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Salah yana da ƙwallo 8 yanzu da tallafi nawa? 6. Gaji mai haba mala. Wanda ya iya iya ne kawai, idan ka iya ka iya ne. Rashidi Yekini, duk da kai Muhammadu ne kuma mai sallah, amma Rashidi Yekini ma maye ne, ka sani, fitaccen ɗan wasan mu na Najeriya kenan, wanda duk inda ka je zaka ji ana maganar Rashidi Yekini, dan tun kafin a haife mu ya bala'insa ya riga mu gidan gaskiya. Kuma a wannan kara in ka kalli tawagar Liverpool zaka ci eh, daga lokaci zuwa lokaci akwai inda suka ɗan riƙe wasan, suka mamaye wasan, amma kuma akwai lokutan da abubuwan suka ɗan rincaɓe, dan ka san Kelleher akwai lokutan da sai da shi ma ya shigo aka yi bala'i da shi ƙwarai da gaske. Kuma maganar gaskiya, abu ɗaya da ya ƙara burge ni da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan mataki shine kaga Luis Diaz ya zira ƙwallaye uku a ƙarshen a tsakiyar mako a karawa da Bayer Leverkusen. Shi ma Cody Gakpo ya taɓa zare a wannan kara. Amma da mai horoson ya shashi, saboda yanzu ya san ƙasar Ingila aka dawo, kuma ya riga ya karanci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, sai ya ɗauko Darwin Núñez ya saka shi, yake masa je ka buga min lamba 9 tun da kai ne 9. Ya mai da Luis Diaz gefe, yake masa maje Cody Gakpo jira mu. To ya aka ƙare? A ƙarshe me ya faru? Kaga shi ɗan wasa Darwin Núñez ɗin da ya saka ya zira ƙwallo, shi ko ɗan wasa Muhammad Salah ya kasance kamar shine mutumin da aka gina komai a ƙarƙashin sa. Ka san a turawa cewa suke wai architect, to Salah kenan shine fito a matsayin architect ɗin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Kun ga yana amfani da turanci yanzu, saboda wani abun in ka faɗa da turancin mutane sai sun fi ganewa, magina za su san me nake faɗa kai tsaye yanzu, dan ka san harkar mu ne gini ƙwarai da gaske. To shi Salah kana ganin sa yanzu a tawagar Liverpool shine yake ginawa, shi yake komai, ya haɗa ya lissafa, kuma a ƙarshe idan an zo sai kuma ya cinye komai da komai. Tawagar Liverpool suna da 'yan wasa, maganar gaskiya, dan yanzu haka wannan bala'in da ake yi Diogo Jota ma bai da ba. Ga Curtis Jones a tsakiyar fili, shi ma yana taka rawa ƙwarai da gaske. Akwai wasanni da yawa da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Liverpool fa, akwai wasa da yawa da suke tafi, amma 'yan wasa idan ka duba zaka kamar za su iya, wanda wannan maganar 'yan wasa da ake yi na cewar za su iya ko ba za su iya ba shine inda mutane suke sanya alamomin tambaya, wasu suke da shakka a cikin zuciyarsu na cewa Liverpool ba za ta iya lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Bara mu da ku baya, kakan wasan da ta gabata a wannan matakin yayi teburin yake? Liverpool tana saman teburi, amma ya aka kare? Sai da shekara ta juya ne abubuwa suka kwaɓe mata. To wannan abin da yasa mutane suke wannan tunani na cewar nan da shekara ta juya sai an jira an gani tukuna kafin a yanke hukunci, wanda ni ma yana ɗaya daga cikin su, shi yasa har yanzu ban sallama wannan kofi ba. Kuma bayani shine ko Liverpool yanzu za a iya cewa ta ba Arsenal tazarar maki 10, za ka iya cewa ta ba City tazarar maki 5, amma matsalar shine mun sani idan City ta dawo kan ganiyar ta, tazarar maki 5 ba komai ba ne, tana iya zare shi cikin dare ɗaya. Za ta zare wannan wasa biyu ne ba kawai za ta zare shi. Kuma abin shine ko Liverpool ba wai ta musu wani dogon gudu ba ne. Arsenal kan iya cewa ta musu gudu, musamman idan ta fuskanci ƙalubale a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dan yanzu ana maganar tazarar maki 10, amma City maki 5 ba wani abu ba ne a idanta. To gashi dai Trent Alexander-Arnold ya samu rauni, amma maganar gaskiya Liverpool suna tafiya akan matakin da ya kamata a ce Arsenal da City suna kai.
Wanda duk sun rasa wannan abu na samun nasarori a wasanni kamar da Liverpool ɗin take samu. Dan yanzu ana maganar tazaran sun lashe wasanni 15 a cikin 17 ƙarƙashin jagorancin Arne Slot. To bari mu gani. Da alama dai wannan kakar yanzu na ban yi tunanin gaskiya in aka yi maganar point 90, mutum in dai kai point 90, ƙungiya ta kai point 90 za ta lashe wannan gasa ba, amma yanzu ina ganin sai an haura. Dan ya kamata Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City su kaɗe bindigogin su, a fito kawai a tafi yaki yanzu. Lokaci ya riga da yayi. Mu fara ganin gasar ajin Premier da muka sani, ba a dinga doki manyan ƙungiyoyi ba. Liverpool yanzu ta kwashi maki 28 a wasa 11. 'Yan wasa suna taka rawar gani. Anfield ta rikice, 'yan wasa suna nuna bajinta ƙwarai da gaske. Tawagar Arne Slot, na ga maka, suna ƙoƙari, kuma mai horaswan ya cancanci dukkan yabon da ake bashi a wannan mataki na rawar da ƙungiyarsa ta taka. Dan kaga game da na faɗa, ya riga shi da ƙungiyar ta je ta zira ƙwallo ne a wato guje-gujen nan da suka yi, musamman a bugun kusurwa, bugun kwana kenan da Aston Villa ta yi amfani da shi. Idan na ga masu horaswan guda biyu an yi fafutuka a bakin layi, Arne Slot ya fito da takaddun dabarun wasansa, shi ma Unai Emery ya fito da nasa, aka yi rikici yanda ka san kuliya da menene zan ci maka ne ba kam. Haka dai aka yi ta fafutuka, kuliya da kare kowa kake bira kutu, haka saka yi ta kai kawo kwan gaba kwan baya, amma ƙarshe waye nasara? Dan ƙasar Netherlands mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shine ya samu nasarar kwashin maki 3 a wannan wasa. Ƙungiyar ta koma saman teburi, ko ce ta ci gaba da zama a saman teburi. Gane tsabaragen nari na su cewa nake sun koma saman teburi. Ni dai yau ina ɗaya daga cikin mutanen da sai shekara ta zuwa za mu amince. Yanzu ku ci gaba da bala'in ku, za mu yaba muku, amma dai akwai sauran rikici gaskiya. Bari mu ga City da Arsenal su kama da wuta tukuna. Dan ka sani City Pep jan wuya ne, zai gano matsala. Yau Arsenal ne dai bamu sani ba ko wancan coachin su na NYSC ya gane lissafin ko kuma ya uhuli tukuna. Amma bari mu ga yadda labarin za su kasance. Sansanin Liverpool tabbas sai ta yabo kawai da jinjina saboda rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar suke taka, Salah ne, Cody Gakpo, Darwin Nunez da ɗan wasa wato Luis Diaz na ƙungiyar. Tsakiyar fili ma su Mac Allister suna ƙoƙari, Virgil van Dijk da shi da Ibrahima Konate ba zira musu ƙwallo nawa, ƙwallo nawa dududu aka zira Liverpool a wannan babu yawa. Kuma gashi mai tsaron kansu ma na wucin gadi ne. Menene sunansa? Kelly Hannan ne shigo cikin tawagar. To ka gani lissafin yana kyau. Eh, amma dai akwai sauran rikici ƙwarai da gaske. 11 kawai aka buga cikin 38. Kaga saura nawa? 27 da ke tafi a gaba. A iya cewar an buga kashi 1 cikin 4 ne a wannan kakar na wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Amma a baya ana cewa ai ba su tunkari kowa ba, ba su buga da kowa ba, kaza kaza kaza, sun yi wasanni ne kawai da ƙananan ƙungiyoyi, wanda shi ma mai horo sun hadda shi a cikin waɗanda suka faɗa ka. Amma yanzu ka dubi wasannin su guda wanda suka gabata, sun buga da Aston Villa, sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, sun buga da Chelsea, duk sun doke su. Magana ta gaskiya kenan. Kuma gidan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal suka je, ko in ce Arsenal canjaras akai, amma sun doke Chelsea, sun doke Aston Villa, sun daki Manchester United tuntuni. Yanzu bayan hutun wasannin ƙasashe ne za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda a nan ma za mu ƙara ɗora tawagar Arne Slot akan skeli mu ga shin yaya ne abin yake a wannan kakar a daidai wannan lokaci. Kai ya ishe su haka da Allah. Mu tafi sansanin Manchester United za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City. Ruud van Nistelrooy, yaya ne kam? Mu je mu karɓi bikinka na ƙarshe a matsayin mai horar da 'yan wasan Manchester United ko yaya? Karo na huɗu kuma zai kasance lokaci na ƙarshe da Ruud van Nistelrooy zai jagoranci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a matsayinsa na mai horar da 'yan wasan ƙungiyar. A ranar Lahadi, filin wasa na Old Trafford za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City da misalin ƙarfe 2 ko in ce ƙarfe 3 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Ya kamata su yi biki ne akan Leicester City da maganar gaskiya. In dai har suna son su yi ban kwana na musamman wa mai horaswa Van Nistelrooy. Dan ni dai jikina na bani gaskiya zai yi wuya a da daga hutun wasannin ƙasashe Nistelrooy yana Manchester United. Saboda shi ya riga ya bayyana ƙarar a fili horas da 'yan wasan ƙungiyar ke so ya kai tsaye zai yi wuya. To kuma ta ya za a yi ni in san kana son aiki na, in zo in ganka a wurin, kuma ina da daman da zan kore ka kuma ban kore ka ba? Maganan banza ma kenan. Babu yadda za a yi gana da ƙungiya kan Manchester United ne ka ba wa ƙungiyar wani dama na ganin ta samu ƙofar da za ta iya sallaman ga cikin dare in abubuwa suka rincaɓe, ka ba ta wahala. Ya zama da cewar in za ta kore ka sai ta yi gwagwarmaya kafin ta same horos wanda zai mai gurbin ka. Kaga kamar shi tana kaga yanzu da aka kore shi a hankali ko buga hankali ba su ba, suka ba da aikin wa Nistelrooy. To kaga ni in ni ne Amorim ina zuwa zan ce masa kaga kai makina ne. Yauwa, ko mu gana da kai in ce kai ni ga abin da nake so in yi, so nake ka koma karamar ƙungiya. An kaɗi shikenan sai ka tafi hankali a kwance. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato a menene sunan su PAOK ɗin a gasar cin kofin Europa, wanda Buhari Lawan wai da abokinsa suka zo suna min dariya saboda na manta sunan PAOK. Na je na yi kuskure a faifan bidiyo na fara.
Sai na ɗau sunan sai ɗauke min, na manta ban yanke wurin ba, shikenan. Ba da suka zo suna min dariya. Wai saboda na manta ban cire Pork ya kwanta min. To ba damuwa, eh, ai dama dan adam ne ni ƙwarai ko da gaske, amma mu je zuwa, kai ka sani ai. Ka sani in aka taka tare da mu ba wani sauran ƙalubale da za a fuskanta. Eh, amma dai karawar United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PAOK a wannan wasa, mai horaswa Ruben, wato Ruud van Nistelrooy, ƙungiyarsa ta ci gaba da jan zaranta, wasanni uku kenan ba a doki ta ba ko sau guda ƙarƙashin jagorancinsa. Amad Diallo cece su, wanda wannan mai horaswa ƙwarai zai iya tunawa bayan ya bar Manchester United na cewar ya shigo ƙungiyar tana cikin ƙalubale, ya farfado da ita, ya samu nasarori a gasanni daban-daban guda biyu, wanda a gasar ajin Premier ne kaɗai bai samu nasara ba. Kuma wannan kara da Leicester yana iya kasancewa wasan da United ya kamata ta dinga lashe baki na ganin sun kama abokan karawa sun doke su. Maganar gaskiya kenan. Yawa ya kamata a ce a wannan karan sun samu nasara a gasar cin kofin Carabao ƙarƙashin jagorancinsa. Ƙwarai ku da gaske da suka doke Leicester City, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta PAOK a gasar cin kofin Europa, gashi yanzu gasar ajin Premier su da Leicester, kuma Leicester nan ma sun doke su. Kawai ku ƙara maimaitawa ne, duk da mun san Leicester ba za su zo a gashe kuma du su bar United ta ƙara yi musu wannan tsiyan ba. Ka san matsalar shine yanzu ko United wasannin ta guda shida da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila nasara ɗaya tak suke da shi. Ruben Amorim, kana ji na ko? To wallahi akwai aiki a gaban ka jaja wurma ko an ga maka. Wanda United a halin yanzu ƙwallaye guda tara tak ta zira a gasar ajin Premier da ƙasar Ingila a wasanni 10 da suka fafata, wanda ya kasance mafi ƙarancin ƙwallaye da United ta zira irin wannan mataki a kakar wasa tun kakar shekarar 1973 zuwa 1974. Amorim, ka kasa kunne baka ji. Yawa ko kai ne ga ni na ga Umar ne ka dan Allah na ne tunda aka kori ta na ba shi shikenan ba shi da matsala. Yayi lafiya kawai. Ehe, amma dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City ta sani dole ta shirya da kyau domin tunkarar wannan wasa, wanda ita ma ƙungiya ne wanda ta kasance ta raba teburi ne, ita feji na biyu ta raba, tana mataki na 15. Kuma abin da zai baka mamaki shine tazaran maki biyu ne kacal tsakanin Leicester City da Manchester United. Idan suka doke Manchester United suna iya hawa kan ƙungiyar a teburin gasar ajin Premier, kuma su suna na 15 ne, United suna na sha nawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah. United fa kai ba sauƙi ba, amma Ten Hag ne matsiyacin, billahi lazi mu sani ya shine dan iska. Wallahi Ten Hag ne dan iska. Haka nan suka dinga tsine masa shugaban baya aibi, amma yanzu ya tafi. Kun ya da ƙwallon mangoro sai ku taka rawar gani kawai, shine abin da muke so mu gani a wannan kara. Kwarai ina ganin suna ta bayani bayanan su kaza kaza kaza, sun shirya ai Leicester City ne wa mutuwar har da su Muhammad Mu'azzam ana ta dogon bayani. Jama'a manya shi ma tunda aka kori Ten Hag yayi lafiya. Wallahi tallahi ina ganin cewa kawai Ten Hag ne matsala, yanzu ya tafi shi kenan sun farfado. Ta za mu gani dai karawan ku da ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya kamata Amorim yanzu kan ya kalli wannan wasan cikin kwanciyar hankali, saboda ya sani ranar Litinin, tabbas gobe Litinin kenan wanda zai kasance cikakkiyar 11 ga watan nan, ya kamata ya kama aiki a ƙungiyar. To dole jajirce wajen ganin cewa ya bibi lamarin ƙungiyar, ya shigo ganawa da 'yan wasan da za a tafi a bar na wato hutun wasannin ƙasashe kenan wanda ba za su je ba, zai gana da su ɗaya bayan ɗaya, wanda suka dawo ma dole ne a yi wannan gana kafin kuma a shiga sansanin atisaye, ya ga shin dawa dawa ma tukuna zai amfani, wane ne zai kai kaka ne aikin horaswa da wahala ba, shi yasa dole sai ka je wannan makarantar ka fahimci menene ma ake buƙatar yi tukuna. Amma dai ni ne shi wallahi ba ruwa na restaurant, ina zuwa zan ce masa kaka ka ɗauki jakanka kawai ka tafi, na gode da ƙoƙarinka, Manchester United su gode maka da ƙoƙarin da ka musu, su ta biyan ka, ba ruwana. Amma dole ne in saita ba hanya. Yawa lokacin da kai ƙwallo kai bala'i, mun gode, ƙwallo 150 ai wasa ba ne, ka samu damar ka ta ƙarshe kuma duka aiki da wannan ƙungiya, ai sai ka gode wa ubangijin da ya halicce ka. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙarfe 5:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a filin wasa na Stamford Bridge. Wannan wasa akwai ɗiban yan kallo a cikinsa. Maresca da Arteta, tsoffin yaran Pep Guardiola wanda suka yi aiki ƙarƙashin jagorancinsa. To yanzu kam gashi za su yi karan batta a tsakaninsu a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me? Muna ta lissafin Arsenal tana fafutukar neman lashe gasar ajin Premier, amma tazaran ƙwallaye ne kacal tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Arsenal. Makin su ɗaya ne daidai. Da Chelsea ma ta doke United da sun samu damar ɗarewa kan ƙungiyar ta Arsenal a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ɗaya suna na huɗu, ɗaya suna na biyar. To ya ne wannan wasa zai kasance? Arsenal ta sani wannan karawa City ta tuntuɓe, ƙofa ya buɗe na ta yi ne ta rage tazara, ta ɗinke tazara ma gabaki ɗaya za a ce. Tunda City ta buga wasa ranar Lahadi kuma ta san cewa Liverpool ta ƙara tazarar da ke tsakaninta da Arsenal.
Maki 10 yanzu ake lissafi. To ga ta shi dai sun ta san sakamakon duka jerin ƙungiyoyin guda biyu. Wannan wasan saboda muhimmancin sa ya kamata Martin Odegaard ya fara shi. Kai tsaye ya kamata Martin Odegaard ya fara wannan wasa, ina gaya maka. Saboda tazarar maki 10 ba ƙaramin tazara ba ne ba. Wannan wasa wasa ne wanda dole Arsenal da nasara a cikin sa. Ko sun ƙi ko sun so, ya kamata Arteta ya fito da hanyar da ya kamata ya bi domin ganin cewa a ƙarshe ya tafi gida da wannan maki ukun a cikin aljihunsa. Arsenal sun taka rawar gani mintuna 45 na biyu karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Kuma mun so sun nuna ƙwarewa, sun in ka je ka kalli wasan zaka gane abin da nake faɗa. Kamar ta da sun yi ta saro ƙwallo da sauransu kaza kaza, amma akwai abin da suka rasa, wannan ɗan wasan wanda zai kashe damammakin. Duk da cewa fa maganar gaskiya, kashewa ina nufin ya ci ba ya kashe su su mutu ba. Eh, duk da cewar an yi waɗannan haɗin damammakin, 'yan wasan sun yi ta yunƙurin zura ƙwallo, ƙwallo bata shiga ba, akwai kuma rashin sa'a kuma wanda duk gogaggun 'yan wasa da gogaggun masu horaswa da wanda suka goge a harkar ƙwallo za su ga maka sa'a yana da matuƙar amfani. To kuma idan Arsenal za ta tunkari ƙungiya wanda za ta tare gida, dama tana matuƙar buƙatar Odegaard. Shi yasa na ga maka a saka shi kawai ya buga. Daga wannan wasan sai da hutun wasannin ƙasashe za a tafi, kawai ya buga wasan, ya je kuma duk ya ƙara huta. Ai ba a kira shi ba, ya huta, ya zama da cewa ya shirya tunkaran bayan hutun wasannin ƙasashe da abubuwa za su kasance. Dan yanzu Arsenal tana buƙatar Odegaard ya kasance ya buga wasanni da dama gaskiya, dan tana buƙatar nasarori ne a wasanni a jere a jere a jere, saboda su tabbatar da cewa sun taka tare da Liverpool a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma maganar gaskiya ko, Arsenal mun sani ta kai munzalin da za ta iya goga kafaɗa ta takara tare da City, amma yanzu ina ganin yayi wuri wa Chelsea ta fara nazari tare da lissafin za ta yi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ko kuma ta yi fafutukar goga kafaɗa tare da jerin manyan ƙungiyoyin nan, musamman Liverpool da Chelsea da Liverpool da City da kuma Arsenal ɗin. Yayi wuri tukuna. Enzo Maresca wannan shine shekararsa na farko. A cikin shekararsa na nawa Arsenal biyar? To shine dai ya kamata su kwantar da hankalinsu. Mataki na farko da za su je wannan wasa shine kada mu kuskura mai rashin nasara. Mu je neman sakamako a cikin wasan, ko canjaras akai Chelsea ta ci riba. Kuma bayani guda ɗaya shine ko Chelsea a wasanni 25 da suka murza tare da Liverpool da City da Arsenal a dukkan gasanni, ƙwallaye 16 kacal suka zira. Amma kuma a waɗannan wasanni 25 ɗin ba su da nasara ko guda ɗaya. Wasa 25 da Liverpool, Manchester City da Arsenal ba su da nasara ko guda ɗaya a ciki. Babu hanzari. Abin nan a hankali a hankali ake yin sa. Gini ne. Yawa mu magina mun sani sai an lallaba. Za a zo a yi tono, a yi foundation kamar da muke faɗa a turanci, a yi abubuwa da kai tun farko ma sai an yi site clearance. Yawa sai an zo an share wannan filin tukuna inda za a yi ginin. A je a kawo kayan aiki wanda za a je a wannan wurin wanda ya zama da cewa za a gina su ne ko da na wucin gadi ne dan ai wannan gini tukuna sai an yi wannan. To shine abin da yanzu Chelsea take a wannan mataki. In har kana tunanin za su goga kafaɗa da waɗannan jerin ƙungiyoyin, ya musu wuri. An ba kamar ta baka kan da ya wuce nawa aka ci su 5-0. Duk da Maresca ya daki ƙirji ya ce za su yi kaza, za su yi waye, sun shirya mene mene mene, yaki za su fita. To ga ku ga filin wasa. Amma dai in Arsenal ta fito akan ganiyanta, sai dai ku yi yunkurin samun sakamako kawai shine rufin asirin ku. Dan dai maganan wai wannan tawaga na Arsenal sun riga sun kai munzalin da za su iya fafutuka tare da jerin ƙungiya a gasar ajin Premier. Shugaban magoya baya zuwa dage wai da ni aka haɗa baki aka je aka sayi Mikel Merino kaza kaza, lokaci bai ba tukuna shugaba. Ka kwantar da hankalinka, akwai sauran lokaci. Yanzu aka fara ƙwallon aiki. Wasa 10 kacal aka buga a Premier. Merino kuma yana nan ɗan da wasa 38. Kai Havertz ma me ba ku ci a kansa ba. Yanzu kaga Havertz nan yana taka rawar gani ƙwarai da gaske. To a sansanin Chelsea, Enzo Maresca dai ya bayyana cewa yana sa ran Cole Palmer zai kasance a shirye. Amma yanzu idan Cole Palmer bai shirya ba, za ka saka? Joao Felix, Christopher Nkunku, to bari dai mu gani. Eh, ya ba kanka ansa, ni ba ruwana. Duk ansan da ka ba kanka fa lillahi alhamdu, duk ma menene kace dai ni ba ruwana. Amma dai za ku tunkari wace ƙungiya? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Karin ba da nasara wasu su ce ban kyauta musu ba, amma da na gaya maka su za su ci wasan. Kai ɗaya cikin kwanciyar hankali ba ko. Amma dai bari mu ga yadda wasan zai kasance. Tabbas Chelsea da Arsenal a ko ina ne ka san wasan hamayya ne na birnin London wanda jerin ƙungiyoyin guda biyu za su jajirce wajen ganin cewa sun samu nasara a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. Kai mu karkare ta a birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. A cikin zuciya na ina jin wannan wasan zai yi ɗumi wa Barcelona. Abin da nake ji kenan. Amma kuma zuciyar tana ƙara gaya min wannan wasan ko da ya ɗumi wa Barcelona za ta ci ƙwallaye kamar uku haka. A ba su yi ƙoƙari ba ma.
Saboda su maganar zira ƙwallo ba matsalar su ba ne yanzu. Abin da nake ji kenan, ina ji wasan zai ɗimi sosai saboda Real Sociedad ne. Real Sociedad kuma zuwa gidanta ka san ƙalubale ne. Eh sosai ma kuwa, me suke cewa gidan nasu ne? La Real Arena ne ko menene sabon suna? Akwai wani tsohon suna da suke gaya masa wanda daga kaji sunan kasan akwai rikici. Akwai wani lokaci da suka riƙe Barcelona fa suka kullace su, sai da suka shekara kusan 5 ba su ci wasa a wurin banna ga maka. Lokacin su Messi da Suarez ne aka ƙarshen abin, Neymar ya musu wani cin gwani, kai Neymar jan wuya ne. Kai ka bari daɗi aka yi ƙwallo fa, yanzu dai kawai an lallaba ne. Amma wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad za ta karɓi bakuncin Barcelona. Real Sociedad dai sun fuskanci ƙalubale saboda su ba su samu ƙarin hutu na kwana guda ba don sun murza wasa a gasar cin kofin Europa a ranar Alhamis. Ba laifin Barcelona ba ne, mahukunta, bayani na gaskiya kenan. Yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad tana mataki na 11 a teburin gasar La Liga. Sun zira ƙwallaye 10 a wasanni 12. To ta ina za ku tare Barcelona kwana sun cin ku ƙwallo ko kwana sun lashe wasan? Da ƙwallo 10 a wasanni 12, hai Allah sauke. Kuma bayani shine ko nasara ɗaya tak suke da shi a wasannin su guda shida da suka gabata a wannan filin wasa nasu. Barcelona kuma a wannan kakar wasa 12 ta murza ta lashe 11 daga cikin su. A wanta Barcelona suna bala'i a wannan kakar. To ƙungiyar Hansi Flick ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crvena Zvezda a gasar cin kofin zakaru idan baka manta ba a ranar Laraba, wanda wannan ya kasance wasa na bakwai da Barcelona ta lashe a jere, kuma a waɗannan wasanni guda bakwai duka ta zira aƙalla ƙwallo uku ko fiye da haka kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Lokaci na ƙarshe da Barcelona ta zira ƙwallaye biyu a wasa ko ƙasa da haka tun watan Satumba. Inna lillahi. To shine abin da ya ƙara tabbatar min da cewa Barcelona ba su yi ƙoƙari ba, wannan ukun za ta fito. Ko wasan ya yi ɗumi ko bai yi ba, kowane irin wuta aka kunna a cikinsa ukun nan kan za su fito. Nura Waila ka shirya ai. To shikenan, idan ka shirya mu je zuwa. A babu komai fa irin akalla ba a ƙasar nan ba ukun nan kan za su fito. Wanda kamar ma yanzu abin ya zama al'ada, Lewandowski zai ci, Rafinha ya ci, Lamine Yamal ya ba da tallafi a zira ƙwallo. Shine ma har yanzu bai gama ƙwarewa a matakin wannan zira ƙwallon ba. Abin da nake jira yaron ya samu kenan kawai. Daga zaran ya fahimci yadda ake zira ƙwallo a raga, ya gane idan ya shiga akwatin yadda 18 ya ɗaga kai kalle mai tsaron raga ya zaɓi wuri ya buga ƙwallo. Kun gama, kun mutu, an gama kenan. Yaron ya gama kashe kowa da kowa a duniyar ƙwallo kenan. Yana koyon wannan shi kenan. Ya gama da ku duka. Duk wata hanya da ake shi za a koma na kallo. Saboda ya gama cika cikakken ɗan ƙwallo, amma yanzu ya masa wuri. Shekararsa 17 ne kawai yanzu. 17 ne kawai da kwanaki kaɗan. Yawwa, 17 kawai ike. Eh, dukkanmu ya fi mu, dukkanmu ya fi mu, ga mun fi shi kai. Duk mun fi shi, amma haka nan yake bala'i. Saboda wanda ya iya iya ne kawai. Kuma babu abin da aka yi sa'ayi ba, sai dai a zauna a kalle ka kawai, wanda kake faranta ka faranta, masu jin baƙin ciki su ji baƙin ciki. Amma dai kai ba ɗan benci ba ne. Shine bambancin ka kuma da wasu. Saboda kai ka iya. Yanzu ka lashe kyautan Kopa Trophy, sai menene rage? Kyautar mene? Golden Boy watan Disamba. Allah ya kai mu. Dangane da wannan kara, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad dai bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci ta ƙware ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta taka birki wa abokan karawa. Tana ƙoƙari da taka birki wa abokan karawa, musamman irin salon da suke amfani da shi. Eh, wanda an bayyana cewar ƙungiyar a wannan kakar a mintuna 45 na farko ta fara waɗannan mintuna 45 na farko duka ta zura ƙwallaye huɗu ne kacal. Barcelona a gefe guda ƙwallo 19 ta zura a wasanninta na wato mintuna 45 na farko kenan, kuma an zira mata shida. Ka gane korafin Hansi Flick tun da ya zazzage su a farkon kakan wasa ce baya son tsiya, su dage su buga masa ƙwallo, farawa su fara da wuta kuma su karkare da wuta, tun daga nan suka ɗauki abubuwan da zafi. To bayani shine Robert Lewandowski maganan taɓa zare. Eh, in ana maganan taɓa zare dole mu ce Robert Lewandowski dan wasa ne wanda a wasanni guda huɗu da suka gabata dan wasan ya zira kogonci a wasanni biyar da suka gabata bayan hutun wasannin ƙasashe da ya gabata kenan. Tun daga nan zuwa yanzu a wasa biyar da ya murza ya zira ƙwallo a huɗu daga cikin su, wanda a waɗannan hudun ƙwallayen da ya zira guda bakwai ne kamar da bayanai suka tabbatar. Yana kan ganiyarsa ƙwarai da gaske. Dan wasan a cikin wasanni 16 da Barcelona ta murza ya taɓa zare sau 11 a dukkan gasanni, gasar cin kofin La Liga da kuma gasar cin kofin Zakaru baki ɗaya idan ka dubi lissafin yadda yake a wannan mataki. Kamar da gayan nan yana bol a wannan kakar, yana da ƙwallo 19 yanzu da tallafi biyu da ya bayar aka tsira ƙwallo 21 kenan shi kaɗai. Shi ma Rafinha yana da 12 da ƙwallon tallafi da ya bayar aka tsira a 8. Shi ma jimilla yana da 20. Lamine Yamal yana da ƙwallo 6 da tallafi 8. Kai, ana rikici a sansanin Barcelona ƙwarai da gaske, maganar taɓa zare ake mala.
To magana ta ɗan wasa Pau Cubarsi na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci, an bayyana cewa ɗan wasan ya atisaye tare da wannan abu da aka bashi da zai rufe fuskarsa da shi. Ya atisaye ya gwada, kuma bayanan sun tabbatar da cewa ya shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a wannan karar da za su yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa a wannan mataki a wannan kakar ya gamsu da abubuwa da dama a cikin tawagar ƙungiyar, musamman yanayin yadda ƙungiyar take murzali da a matsayinsu na tawaga. Hansi Flick ya bayyana cewa dai a wannan mataki suna son lashe dukkan wasanni da ke tafi a gaban su, kuma sun san cewa tunkarar Real Sociedad ba abu ba ne mai sauƙi, amma ya bayyana cewa kungiyarsa ta shirya duk da cewa ƙungiyar ta Real Sociedad ƙungiya ne da suke ƙwallo da ilimi ƙwarai da gaske. Ya ce wasan zai kayatar a cewar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To ana tunanin dole ne ma da za a hutar da shi a wannan wasa da Barcelona za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, inda ake tunanin zai fara wannan wasa daga benci. Sai ga bayanai sun fito dangane da ƙuri'u da aka jifa na neman lashe kyautar Kopa Trophy da ake bayarwa a bikin Ballon d'Or na gwarzon ɗan wasa ɗan ƙasa da shekara 21. Yamal ya lashe kyautar da maki 113. Arda Güler wanda yake bin sa a mataki na biyu maki 26 gare shi. Magana ya riga da ya ƙare. Eh, ba ya lashe kyauta a benci ba. In kana so ka lashe kyauta ka fito ka buga ƙwallo kawai, shine abin da zan gaya maka. Kai a wannan mataki Barcelona dai mai horar da ita Hansi Flick an bayyana cewa tuni ƙungiyarsa a daidai lokacin da yake ta wasu lissafe-lissafe a kasuwar musanyar 'yan wasa. Rahotanni sun tabbatar Barcelona ma da kanta ta tabbatar da cewar ta kulle yarjejeniyar wato ɗaukan nauyi da kamfanin da zai buga mata riga. An kulle yarjejeniya na maƙudan kuɗaɗe ƙwarai da gaske. Ka san nawa ne? An bayyana cewa Barcelona ta kulle yarjejeniyar kuɗi da ya haura euro biliyan. Eh, kusan euro biliyan 1.7 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shine kuɗin wannan yarjejeniyar da aka kulla wanda zai kasance na dogon lokaci tsakanin Barcelona da wannan kamfani da zai ɗauki nauyin rigunan ta kamar da bayanai suka nuna. Duk kakan wasa Barcelona za ta samu euro miliyan 127 a cikin aljihunta. Wanda ana ganin wannan yarjejeniyar da aka kulla kai tsaye ta ba da dama Barcelona ta shiga matakin wannan ɗaya shiga ɗaya fita, kuma ba za ta fuskanci wani ƙalubale wajen rajista wa Dani Olmo ba. An riga an kulle wannan shafin gabaki ɗaya. Maganar Dani Olmo an riga an gama shi. Kuma tuni Hansi Flick in aka bayyana cewa ya tuntuɓi shugaban ƙungiyar ba Joan Laporta, ya ce masa ka gane ka je ka nemi ɗan wasa Alphonso Davies ku fara magana, saboda muna tunanin za mu kawo shi. Madrid tana nan ana ganin za ta yi ɗaukar sa, Manchester United tana nata yunkurin, amma ana ganin Hansi Flick sanin ɗan wasan da zai taimaka wa ƙungiyar ta wato Barcelona da ɗauko wannan ɗan wasa. Kai ya isa haka. Da Allah ku bari sai gobe mu ci gaba. A daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.